Alwala, sallah da ɗawafi da shafar Alƙur'ani ibadodi ne da ba sa inganta daga musulmi idan bai yi tsarki ba ta hanyar amfani da ruwa akan wasu keɓantattun gaɓɓai a bisa wani tsari sananne na musamman wanda aka sani da alwala. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun tashi za ku yi sallah, ku wanke fuskokinku da hannayenku zuwa gwiwoyin hannu, ku shafi kawunanku, ku wanke ƙafafunku zuwa idon ƙafa. Alma'ida aya ta 6. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ga matar da take al'ada, kada ki yi ɗawafi har sai kin tsarkaka. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce dangane da Alƙur'ani, ba mai shafarsa sai masu tsarki. Alwaƙi'a aya ta 79. Ana son yin alwala a cikin abubuwan da ba waɗannan ba, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ba wanda yake kiyaye yin alwala sai mumini. Ahmad ne ya ruwaito shi. Kamar yadda ake matuƙar son jaddada alwala lokacin yin kowace sallah, da lokacin zikiri, da lokacin addu'a, da yayin karanta Alƙur'ani, da gabanin yin barci, da gabanin yin wanka, da bayan ɗaukar gawa, da duk lokacin da mutum ya yi kari, ko da ba sallar zai yi ba. Alwala tana jawo son Allah Maɗaukakin Sarki. Allah yana cewa, haƙiƙa Allah yana son masu tuba, yana son masu yin tsarki. Al-Baƙara aya ta 222. Kamar yadda alama ce ta al'ummar Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, saboda za su zo ranar alƙiyama suna masu farin goshi da ƙafafuwa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, haƙiƙa al'ummata za su zo ranar alƙiyama suna masu farin goshi da ƙafafuwa saboda yin alwala. Duk wanda ya samu ikon ƙara tsawon farin goshi daga cikinku, to ya yi. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Tana kankar zunubai da laifuka. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya kyautata alwala, laifukansa duk za su fita daga jikinsa har waɗanda suke ƙarƙashin farcensa. Muslim ne ya ruwaito shi. Da ita ne Allah yake ɗaga darajar bawa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ba na nuna muku abin da Allah yake kankare zunubai da su ba? Sai suka ce, e ya manzon Allah. Sai ya ce, kyautata alwala akan dole, yawaita tafiya zuwa masallatai, jiran sallah bayan an yi sallah, wannan shine ribaɗi. Muslim ne ya ruwaito shi. Gabanin mutum ya fara alwala, ba makawa ya halatto da niyya wadda take a zuciya, ya fara da cewa bismillah, sannan ya wanke tafukansa sau uku gabanin ya yi asuwaki. Daga nan sai ya yi kurkurar baki, wanda shine sanya ruwa a cikin baki da jujjuya shi sau uku. Bayan kurkurar baki sai mai alwala ya shaƙa ruwa da facewa sau uku, shine zuƙar ruwa da hanci tare da face shi. Sunna ne kurkurar baki da shaƙa ruwa su zama a kamfata ɗaya. Wanke fuska daga matsirar gashin kai zuwa abin da ya gangaro ƙarshen haɓa, kuma daga kunne zuwa kunne sau uku, shine rukuni mai zuwa haɗe da tsatsefe gemu. Daga nan sai mai alwala ya wanke hannunsa na dama tun daga gefen 'yan yatsu zuwa gwiwar hannu sau uku. Haka ma zai wanke hannun hagu. Sannan sai mai alwala ya shafi kansa tun daga farkon kansa zuwa ƙeyarsa, sannan ya dawo da hannunsa zuwa inda ya fara sau ɗaya. Daga nan sai ya shafi cikin kunnuwansa da ɗan yatsansa manuniya, ya shafi bayansa da babban ɗan yatsansa sau ɗaya. A ƙarshe sai ya wanke ƙafarsa da dama zuwa idon ƙafa sau uku, haka ƙafar hagu. Wajibi ne jeranta wajen wanke gaɓoɓinsa a cikin dukkan abin da ya gabata, kamar yadda ya wajaba ya yi bi da bi, kada ya jinkirtar da gaɓa har ta kusa da ita ta bushe. Sharaɗi ne ruwan da za a yi alwala da shi ya zama mai tsarki, kuma a gusar da duk wani abin da zai hana ruwa isa ga fata, kamar man shafawa da mayukan da aka shafa wa farce, jan farce. Kamar yadda yake sunna ne mai alwala ya wanke gaɓoɓinsa sau uku uku, banda kai da kunnuwa ba a wuce shafa ɗaya a kansu. Hakanan sunna ne a fara da dama da tsawaita farin goshi, ma'ana ya ƙara tsawon inda zai wanke a gwiwar hannunsa. Kuma sunna ne tsatsefe gemu da isar da ruwa zuwa ga fuska.
Da tsatsefa 'yan yatsun hannu da ƙafa, da cuccuɗa gaɓoɓi da hannu, kada kawai ya riƙa kara ruwa ba tare da cuɗawa ba. Takaita ruwa da rashin ɓarnar shi sunna ne, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, za a samu wasu a cikin wannan al'umma suna wuce iyaka a wajen tsarki. Abu Dawud ne ya ruwaito shi. Ma'ana suna ɓarna a wajen ruwan alwala. Sunna ne bayan ya gama alwala ya yi addu'a da abin da ya zo daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Da faɗin subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Nasa'i ne ya ruwaito shi. Haka ma sunna ne yin sallah raka'a biyu bayan yin alwala. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda duk yayi alwala irin alwala ta wannan, sannan ya tashi yayi raka'a biyu, bai zancen zuci a cikinsu ba, face sai an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Akwai abubuwan da suke warware alwala. Malamai sun faɗa a cikin fiƙihu cewa na farko shine dukkan abin da yake fita daga mafita biyu, kamar fitsari da kashi da tusa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allah baya karɓar sallar ɗaya daga cikinku idan ya yi tusa har sai ya yi alwala. Kamar yadda alwala tana warwarewa da barci mai nauyi wanda ba a jin abin da yake faruwa a cikinsa, haka ma duk abin da ya yi kama da shi, kamar suma da buguwa da abin maye. Yana daga cikin abin da yake warware alwala cin naman raƙumi, saboda hadisin Jabir ɗan Samura ya ce wani mutum ya tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa za mu sake alwala idan mun ci naman raƙumi? Sai ya ce eh, za ku sake. Muslim ne ya ruwaito shi. Malamai suka cike maganarsu akan abubuwan da suke warware alwala da cewa shafar farji da hannu ba tare da wata kariya ba yana warware alwala, saboda hadisin Busra yar Safwan ta ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa duk wanda ya shafi gabansa to ya sake alwala. Abu Dawud ne ya ruwaito shi. Alwala babi ne mai girma, ya ƙunshi matsaloli da ladubbai masu yawan gaske. Misali, idan mutum ya tashi daga barci kuma ya yi nufin ya yi alwala daga kwano ko ƙwarya, to kada ya kamfata da hannayensa har sai ya wanke su sau uku, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan ɗayanku ya farka daga barci kada ya tsoma hannunsa a cikin ƙwaryarsa har sai ya wanke su sau uku, domin bai san a inda hannunsa ya kwana ba. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. A yayin da aka samu shakka a cikin alwala, to za mu koma ne zuwa ga wata ƙa'ida shahararriya wadda take cewa asali shine gina komai akan yaƙini. Misali, da zai tabbatar yana da tsarki sannan ya yi shakka akan cewa alwalarsa ta warware ko kuwa, to zai yi gini ne akan yaƙini wanda shine tsarki, ma'ana zai tafi akan yana da tsarki. Haka kuma da zai tabbatar da tsarki amma sai yi shakka ya yi alwala ko bai yi ba, to yaƙini a nan shine bai da tsarki. Idan musulmi ya yi alwala ya wanke gaban alwala sau ɗaiɗai ko sau biyu biyu, ko ya wanke wasu sau ɗaya, wasu sau biyu, wasu sau uku, to alwalarsa ta inganta. Sai dai ƙari akan wanki uku ba da wata larura ba abu ne marar kyau, saboda an ruwaito cewa wani mutumin ƙauye ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana tambayarsa yadda ake alwala, sai ya nuna masa wanki uku uku, sannan ya ce haka ake alwala. Duk wanda ya ƙara akan haka to ya yi abu maras kyau, ya wuce gona da iri, ya yi zalunci. Abu Dawud ne ya ruwaito shi. Wani lokacin musulmi zai iya yin sallah ba tare da alwala ba a bisa mantuwa, to a nan ya wajaba akan shi ya sake a duk lokacin da ya tuna. Idan ya yi alwala sai najasa ta same shi, to zai gusar da najasar ne, ba zai sake alwalar ba, saboda ba kari ba ne ya yi. Kamar yadda yake wajibi ne musulmi ya nisanci rashin kyautata alwala, saboda abin da aka ruwaito cewa wani mutum ya yi alwala ya bar wani ɗan wuri daidai faɗin farce a ƙafarsa bai wanke ba, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya gan shi, sai ya ce masa, koma ka kyautata alwalarka. Sai ya koma ya kyautata, sannan ya zo ya yi sallah. Muslim ne ya ruwaito shi.
Malaman fiƙihu sun faɗakar a cikin littattafansu cewa shafar wuya baya cikin alwala, sai dai idan akwai buƙatar ya shafi wuyan, to zai yi babu laifi ya shafa kafin ko bayan gama alwalar. Hakanan sun ja kunne wajen yin zikirin da shari'a bata zo da shi ba, kamar yin keɓantacciyar addu'a yayin wanke kowace gaba da faɗin zamzam ga wanda ya yi alwala. Duk saboda musulmi ya zama mai koyi na haƙiƙa da sunnar Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.